إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Ya ku uwa, yau muna 3 ko kuma 2 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda yake ya muwafaka da 6 ga watan 9, meladiya 2024. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu leƙa mu gani a cikin wata gajeruwar sura, wata sura mai girma daga cikin surorin Alƙur'ani, domin ɗaukar karantarsuwa da abun da take shan hankalinmu a kan shi. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala daga farko a cikin ita wannan sura ya fara da rantsuwa, ya fara da rantsuwa, wanda mun san cewa Allah a matsayin shi na Ubangijin dukkan halittu yana rantsuwa. Rantsuwan nan tashi kuma yakan yi ta ga dukkan abun da ya ga dama daga halittun shi, yakan yi ta ga dukkan abun da ya ga dama. Amma mu 'yan adam, wannan an haramta muna mu yi rantsuwa da wani abu wanda yake koma bayan Allah. Dukkan rantsuwa idan bawa zai yi, to cilas ne gare shi ya yi rantsuwa da Allah, ya yi rantsuwa da Allah. Amma kaga Allah da yake ɗaukaka shi ta kai ɗaukaka, girman shi ya kai girma, a matsayin shi na mai komi, na mai kowa, sai ya rance da abun da ya ga dama. Don haka ita wannan gajeruwar sura tana karantar da mu daga cikin waɗansu miyagun ɗabi'u da ɗan adam yake ɓanta da su. Sannan daga cikin abun da take karantar da mu, tana karantar da mu irin yadda ya kamata a ce mun yi gwagwarmaya da maƙiyanmu, mun yi gwagwarmaya da maƙiyanmu. Ita wannan sura ita ce Suratul Adiyat. Suratul Adiyat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wata sariya domin zuwa wajen yaƙi, wata tawaga, wani batayon domin zuwa yaƙi. Da ya tura su, sai sun kai wajen wata ɗai babu wani labari nasu da ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka hankali ya fara tashi. Kawai sai munafukai sun kai amfani da wannan dama akan cewa ai duk an kashe su. Kawai sai suna yaɗa labarin an kashe su. Allah subhanahu wa ta'ala da yake ya san dukkan abin da yake faruwa, sai ya gaggauto da aiko Jibril wajen manzon rahama alaihi salatu wassalam. Je ka gaya musu ga abun da ake ciki. Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal adiyati dabha, fal muriyati qadha, fal mughirati subha, fa atharna bihi naq'a, fa wasatna bihi jam'a, innal insana Lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina wa habibina maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi wa da'a bi da'watihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ya ku ƴan uwa, wannan sura ta mai albarka, Suratul Adiyat, Allah subhanahu wa ta'ala ya fara rantsuwa kamar yadda mun ka ce a cikinta. Yana cewa wal adiyati dabha. Allah yana rantsuwa da dawakuna masu gudu suna fitar da kukan ciki. Dawakuna masu gudu suna da kukan ciki. Doki yana daga cikin halitta Allah subhanahu wa ta'ala da take tana daraja, tana da kima, wala ma a zamunna wanda sun ka riga sun ka gabata, wanda ba a samu ci gaba ba irin na wannan zamani da muke ciki game da abun hawa. Allah ya zaɓi doki a nan saboda ƙima shi da darajar shi, saboda kuma irin yadda yake yana da gaugawa akan zuwan biyan buƙata. Idan kana son biyan buƙata a wancan zamanin, to doki yana daga cikin abun da yake da gaugawan biyan wannan buƙata, musamman idan an ka ce za a tashi daga wuri kaza zuwa wani wuri, yanzu ne zai biya maka wannan buƙata. Don haka wannan yana nuna yana da kima, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da shi. Doki yana daga cikin dabbobi wanda a wancan zamanin akan yi amfani da su domin mi? Domin yaƙi, domin ɗaukaka kalmar musulunci, domin mi? Domin yaɗa wannan addini na musulunci, wanda a ɓangaren musulmi sun yi amfani da su, a ɓangaren kafirai haka zalika sun yi amfani da su, domin mi? Domin kaima wa'anda suke maƙiya hari ko abin da yake kama da haka. Wanda can da in kana da doki kana da arziki wanda shike mai daraja. Yanzu ne mutane sun yi watsi da irin waɗannan dabbobi, kala dai waɗanda ba a rasa ba, waɗanda suke 'yan ƙauye da kuke ce ma 'yan ƙauye. Akwai wuya ka zo nan cikin gida 100 ka tarda gida guda wanda akwai doki a cikin shi. Wala babu ko? Saboda mi? Saboda zamani ne ya riga ya huce, an huce zancen doki yanzu ko? Amma hal gobe insha Allahu doki yana daga cikin abin biyan buƙata, musamman ma ga waɗanda suke mutane na ƙauye wanda ba su da hanyoyi irin na zamani, za su yi amfani da wannan dabba domin biyan bukatotinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ce wal adiyati dabha. Allah yana rantsuwa da dawakuna masu gudu suna hidda kukan ciki, masu gudu suna hitar da kukan ciki. Fal mugira fal muriyati qadha, fal muriyati qadha, wanda lokacin da suke gudun nan suna ƙyastar da huta da wannan ƙwahatun nasu, suna ƙyastar da huta da wannan ƙwahatun nasu. Wannan yana nuna irin yadda ƙwahar doki take da tsananin ƙarfi, take da ƙwari. Idan ya taka duci yana gudu, wannan gudun da yake yi, irin contact ɗin da yake samu wannan ƙwahar tashi da wannan ducin, kakan iya ganin ya fitar da huta a wannan lokaci. Saboda mi? Saboda baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala mishi. Sannan sai ci gaba da cewa falmugirati subha, masu kai hari Da asuba, masu kai hari da asuba. Allah yana ba da labarin, a'a, waɗannan mutanen wadda kun ka tura kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hotu can aikin da suke can suna ta yi, ba kashe su ba, ga aikin da suke can suna ta yi. Don mi? Domin warware wannan shubihar da munafikai sun kasa a cikin zukatan mutane, wanda hal yanzu kakan ga irin wannan. Muna cikin lokaci wanda yaƙi da maƙiya muna a kan shi. Za ka iya ganin mutane wanda a zukatansu ba su iya komi ba sai yaɗa ne, sai yaɗa wata ƙiyayya, yaɗa wani labari wanda zai kawo shakka a cikin zukatan al'umma. Domin mi? Domin nuna a'a, ba a nan ga samun cin nasara akan abun da yake faruwa a hagen daga. Don haka wannan ashe mu yi hattara, mu yi hattara. Al'umma ce wadda wa'ansu sun ka ɗauki makamai a wa'ansu sashenni suna mi, suna kashe mutane, ba su ci ba su sha ba, suna zubar da jinin 'yan uwan musulmi. Don haka ya kamata mu ba da haɗin kai. Domin mi? Domin ganin cewa waɗannan mutanen da suke maƙiya ne an yaƙe su. Wannan shine abin da ya kamata. Kada mu sanya wata shubiha da ƙyama a cikin zukatan mutane wadda za ta samu zamanto mun samu shakka akan yaƙin da ake yi da waɗannan 'yan gwagwarmaya. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ce waɗanda suke kai hari da asuba. Mu riƙe da kyau, kai hari da asuba yana daga cikin strategy wadda take kai idan kana son ka ga cewa ka ribanci maƙiyinka, to akwai wannan lokaci a ciki, akwai wannan lokaci a ciki. Ku saurara da kyau ku ji. Daga cikin lokacin da za ku iya ribanci maƙiya a hagen daga, to ku kirdadi lokuta irin waɗannan. Lokuta irin waɗannan lokuta ne wanda sodiya mutane sukan gafala, sukan rabkana. Zakatar da mahi yawancinsu a wannan lokaci ko ana kwana ko ana wani abu wanda yakan sa su sakankance, saboda ba su tunanin irin wannan lokuta ba irin lokutan da mutane za su iya zuwa ba ne, ko kahin fajar ko kuma bayan fajar. Lokuta ne masu mahimmanci a wurin yaƙi, ya ku uwa. Don haka su zawanmu, ku riƙi wannan a matsayin darasi, a matsayin darasi. Kun san inda suke, to ku dinga far musu a lokaci irin wannan, zai sa ku ci galaba a kansu insha Allahu. Da kuma lokuta wanda ba ma wannan ba, wanda mutum yakan sakankance da cewa maƙin shi yana iya far mishi a irin wannan lokuta. Kuna gani ai suna ɗan ribantan mutanenmu irin lokutan da suke kahin lokacin asar, bayan zuhur, irin wannan lokuta. Saboda mi? Mutane an ci abinci, wa'ansu suna son su ɗan huta da sauransu, shikenan sai a ga akwai dama a yi haka, sai suna ribanta ‘yan uwanmu irin wannan lokuta. Sa'an nan da kuma lokuta irin kahin magariba, ya ku ‘yan uwa, lokaci ne wanda mutane sukan sakankance, sukan yi sakaci a cikin irin wannan lokacin. Don haka ku ribanci irin wannan lokutan. Domin mi? Domin samun neman nasara a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana karantar da mumi strategy irin ta yaƙi wadda ya kamata mutane su yi amfani da ita domin mi? Samun nasara akan makiya insha Allahu. Bayan haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ce fa'atharna bihi naq'a, sai suna tayar da ƙura a irin wannan lokutan. Wanda yake da doki, in ya ga dama yana iya ya dinga jawwala shi ta yadda zai tada ƙura. Kamar yadda kun ka san idan kun kori trafikan cikin desert, sai su yi ta zero zero da mota su tayar muku da ƙura, ku rasa ina suke, sai su balle su bar ku nan wurin. Kahin ku ankara sun yi nisa.
Don haka shi ma irin wannan, idan kun ka je gaban makiya, Allah yana karantar da ku une autre stratégie wadda za ku iya samu, ko da an yi ƙarhinku, ku iya tserewa daga su makiyan nan, ko kuma ku iya kai musu farmaki cikin sauƙi. Ku tayar da ƙura, ku tayar da ƙura, ku tayar da ƙura, sai ku far musu, saboda lokacin nan su ba san daidai inda kuke ba. Ka ɓoye cikin wannan ƙura, sai ka abka mishi. Don haka ya ku uwa, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sace muna ma farratna fil kitabi min shay'in, ban bar komai ba a cikin littafin nan, Alqur'ani kenan, ban bar komai ba. Yadda za ka iya cin nasara akan maki an karantar da kai. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ce fa wasatna bihi jama'a, fa wasatna bihi jama'a. A lokacin da sun ka tare ƙuran nan, kawai sai su kutsa, sai su kutsa a cikin jama'a, a cikin makiya a wannan lokaci. Kaga kenan ashe dama ce wadda idan ka yi haka za ka samu kaiwa ga maƙiyinka ba tare da ya ankara ba, ba tare da ya lura ba. Don haka ya ku uwa, wannan darasi ne zuwa gare mu insha Allahu. Ku riƙi wannan akan karantarsuwa wadda Allah ya muku, ku riƙe cewa Allah ne ya ce. Insha Allahu idan kun riƙe haka, wallahi za ku fara ganin buɗi, za ku fara ganin cin nasara a koda yaushe insha Allah kuna gaban makiya. Ku sa wannan Allah ne ya ce. In Allah yarda za mu ga nasara insha Allah. Duk da in Allah yarda za mu ganta insha Allah ta'ala. Innal insana li rabbihi lakanud. Bayan Allah ya yi rantse-rantsen shi, ya yi rantsuwa, sai Allah ce innal insana li rabbihi lakanud. Jawabul qasam, amsar rantsuwa kenan. Me Allah yake son ya baka labari bayan rantsuwa? Sai ce innal insana li rabbihi lakanud. Kaga mutum game da ubangijin shi mai butulci ne, wallahi mutum mai butulci ne insha Allah subhanahu wa ta'ala. Innal insana li rabbihi lakanud, mutum mai butulci ne. Butulci shine mutum ka dinga ɓoyewar ni'imar da Allah ya maka, ka dinga ƙin nuna Allah ya maka ni'ima. Ni'imar da Allah maka sai kai amfani da ita domin musguna ma dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, domin ƙin ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya maka ni'ima. To haka ɗan adam yake. Amma game da kuka, za ka ga ɗan adam mai yawan kuka ne, mai yawan kuka ɗan adam yake, kamar yadda ya ga muna cikin Suratul Ma'arij. Kaga ɗan adam mai yawan kuka ne. Idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Shine halin ɗan adam kenan. Idan wani sharri ya same shi, sai kaga yana ta yawan kuka, yana ta yawan kuka, yana ta yawan nuna wannan abun a ko'ina. Kai mu dai sai dai kaza, kai mu dai, kai sai dai kaza, sai kaza, abu kaza ya dame mu, abu kaza ya dame mu. Amma da inda alheri ya samu, sai kaga shiru, ya noke kamar ba shi ba. Sai yana ma ɓoye Allah ya mishi ni'ima don kada watakila ma ya taimaka ma 'yan uwan shi. To haka halin ɗan adam yake insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ci gaba da cewa innahu ala zalika la shahid. Game da wannan mai shaida ne. Ranar alkiyama za a zo da shi, a tsayar da shi, abinda duk ya aikata Allah subhanahu wa ta'ala zai tsayar da shi, ya tabbatar ma kanshi kuma cewa lalle ya aikata. Dole ka tabbatar ma kanka cewa lalle ka aikata wannan laihi da kaza da sauransu. Ya ku uwa, ina ganin nan ya kamata mu tsaya, saboda idan mun ka ce sai mun yi da sura, to za mu iya ɗauki lokaci mai tsawo ƙwarai. Don haka za mu takaita a nan insha Allahu. Wala'alla in Allah ya ba da wata dama, za mu yi da sawa da yarda shi insha Allahu. Abinda mun ka ji na strategy, na matakai da ya kamata a yi amfani da su a cikin huskantar makiya, Allah ya ba mu dama amfani da su. Sannan kuma Allah ya ba mu damar cin nasara lokacin da mun kai amfani da su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora a cikin rayukanmu. Abun da ya wuya ta gare mu, Allah ya sauke muna shi.
Duk wanda yake cikin buƙata ta alheri, Allah Ubangiji ya biya mishi wannan buƙata tashi ta alheri. Wanda yake cikin wani tsanani, Allah kai ne mahi sanin irin tsananin da yake ciki, Allah ka yaye mishi tsananin da yake ciki. Ya Allah, muna roƙonka, ƴan uwanmu da sun ka roƙe mu addu'a, Allah kai ne mahi sanin irin buƙatunsu, ya Allah ka biya musu buƙatunsu na alheri. Haka zalika mu ma wanda mun ka roƙa addu'a, Allah kai ne mahi sanin irin buƙatunmu, ya Allah ka biya mana buƙatunmu na alheri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka, wanda baya da lahiya daga cikinmu, Allah ka bashi lahiya. Allah ka sa rashin lahiya shi zama kafara ne a gare shi. Wanda yake nan zamne da wanda suke kwance gida ko a likita, Allah ka ba su lahiya. Ka sa rashin lahiya ya zama kafara ne a gare su baki ɗaya, ya Allah. Allah, muna roƙonka, ƴan uwan musulmi da sun ka riganye mu, Allah ka ji kansu, kai musu gafara. Allah kai musu rahama. Allah ka haska kaburburansu, Allah ka sa kwanciya hutawa ce a gare su, ya Allah. Allah, muna roƙonka sanya aljanna firdaus ita ce makomarsu tare da mu, ya Allah. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu ka tabbatar mana kwanciyar hankali a cikin ta, ya Allah. Fitintunu da suke faruwa can da nan, ya Allah, muna roƙon kare mu, ka tsare mu daga gare su, ya Allah. Allah ka ba mu cin nasara a kansu, ya Allah. Allah ka ba mu cin nasara a kansu, ya Allah. Allah ka ba mu cin nasara a kansu, ya Allah. Allah, muna roƙonka, ya Allah, shugabanninmu ka kama hannuwansu zuwa ga abun da yake alheri a gare mu, ya Allah. Allah, muna roƙonka tsare su, ka kama hannuwansu zuwa ga abun da yake alheri ga talakawan wannan ƙasa, ya Allah. Allah, muna roƙonka duk abun da zai iya zama sharri a gare mu, ya Allah, Allah kada ka ba su ikon ɗabbaka shi, ya Allah. Allah kada ka ba su ikon ɗabbaka shi, ya Allah. Duk abun da zai iya zama alheri a gare mu, ya Allah, Allah muna roƙonka ka ba su ikon tabbatar mana da shi, ya Allah. Allah, muna roƙonka duk wanda yake da wata maƙarƙashiya, ya Allah, muna roƙonka ka tona asirin shi, ya Allah. Ya Allah, ka tona asirin shi, ya Allah. Allah, muna roƙonka tona asirin shi kafin ya tabbatar da maƙarƙashiyar shi, ya Allah. Allah, muna roƙonka ƴan uwanmu da ke fagen daga domin taimaka ma zaman lahiyar mu, Allah ka ba su cin nasara. Allah ka ba su cin nasara. Allah ka tsare su. Allah ka dawo da su a gidajen su lami lahiya, ya Allah. Allah, muna roƙonka waɗanda ka karɓi rayukansu a cikin wannan aiki, Allah ka sa su yi mutuwar shahada, ya Allah. Marayun da sun ka bari, ya Allah, muna roƙonka ka zamanto kai ne kafilin su, ya Allah. Allah, muna roƙonka zamanto kai ne kafilin su, ya Allah. Allah ka zamanto kai ne kafilin su, ya Allah. Allah, muna roƙonka, ya Allah, wannan damana da muke cikin ta, ya Allah. Allah, muna roƙonka duk irin yadda take nan tana ɓanna, muna roƙonka, ya Allah, ka sanya alheri a tattare da ita, ya Allah. Allah ka sanya akwai alheri tattare da ita, ya Allah. Allah, muna roƙonka abin da zai biyo bayan ta, ya Allah, ka sa ya zamanto farin ciki gare mu baki ɗaya na abada, insha Allah. Allah, muna roƙonka ka sa daga wannan damanar, ya Allah, mun ƙare cewa Nijar akwai yunwa, ya Allah. Allah ka tabbatar mana da haka. Wa ma zalika alaika bi aziz, ya Allah. Allah, muna roƙonka, ya Allah. Allah ka tsare mu, ka tsare mu wannan ƙasa tamu, ka tsare mu na ƙasashen maƙwabtanmu irin su Burkina da Mali, ya Allah, da Najeriya wadda ba za mu mancewa ba, musamman arewacin Najeriya, ya Allah, kai ne mahi sanin irin halin da ƴan uwan musulmi suke a cikin shi, ya Allah. Allah, muna roƙonka ka kawo musu ɗauki. Allah, muna roƙonka ka kawo musu ɗauki. Allah, muna roƙonka kai musu ɗauki, ya Allah. Allah, muna roƙonka ƴan uwanmu a Palestine da ake gallaza ma sahiya da mareci, ya Allah. Allah kai ne mahi sanin kukansu, ya Allah. Allah kai ne mahi sanin kukansu, ya Allah. Allah kai ne mahi sanin kukansu, ya Allah. Allah, muna roƙonka. Allah, muna roƙonka ka kai musu ɗauki. Allah ka kai musu ɗauki. Allah ka kai musu ɗauki a cikin halin da suke, ya Allah. Allah, muna roƙonka ka shiryar da mu, ka shiryar da zuriyoyin baki ɗaya, ya Allah. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.